Masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Lit FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da Kalifet FM da ke Sokoto, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai kuma Bayawuri FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da yau a cikin shirin namu kuwa, wanda ni Amin Ɗahiru zan jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da matakin da Majalisar Wakilan Najeriya ta ɗauka wajen ƙaddamar da wani kwamitin wucin gadi domin yin bincike a game da hukumar nan ta boge wacce aka gano ta a Najeriya, da kuma irin abubuwan da suka shafi al'amura da dabebe ita wannan hukuma, har ma da buƙatar ganin cewa an yi cikakken binciken da ya kamata. Sa'annan su kuwa ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya tare kuma da sarakunan al'umma da ke yankin su gudanar da wani taron su ne a jihar Kaduna, inda nan suka cimma matsaya na kafa wani asusun kudade kan sha'anin harkar tsaro domin samun nasara wajen shawo kan matsalolin ta'addanci a nashiyar, tare kuma da bayar da shawarwari akan irin matakan da ya kamata a bi domin ganin an kai ga nasara. Sannan shi kuwa ministan tsaro Christopher Musa ya umarci jami'an tsaro da ko da yaushe su dinga kai hare-hare ga 'yan ta'adda don ganin sun samu nasara wajen kammalawa da su, wanda ya ce ba batun tsaya jiran wani umarni da ko'ina a duk lokacin da suke bakin daga. To a cikin shirin namu kuwa a yau muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi akwai Aliyu Rabe, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amura ne da kullum. Sai kuma Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shine shugaban jaridan Tadin Laliya wacce ake bugawa a Kaduna. To amma kamun zama cikin shirin, an nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar ta yau ta kunsa.
A daidai lokacin da ƙungiyoyi da kuma 'yan Najeriya suke ci gaba da yin matsin lamba domin tabbatar da ganin an yi cikakken bincike a game da hukumar nan ta bogi da aka gano a Najeriya, wadda kuma aka ware mata kuɗi da ya kai kimanin sama da naira biliyan 1 domin gudanar da sha'anin ayyukanta. A yanzu haka dai Majalisar Wakilan ƙasar nan ita ma ta ƙaddamar da wani kwamiti na wucin gadi domin gudanar da bincike kan wannan badakala. Wannan bincike nata kuwa ya zo ne a daidai lokacin da shi ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa mai zaman kanta, wato ICPC, umarni na gudanar da bincike kan wannan badakala ta ma'aikatar ta boge. Duk da cewa wannan umarni ya biyo bayan caccaka da aka rinka fuskanta ne daga ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma sauran al'ummar ƙasa a game da yadda aka gano wannan hukuma da kuma yadda take tafiyar da al'amuranta ba tare da sanin ba tare da bin dokoki da kuma ƙa'idoji na ƙasa ba. A cikin wata sanarwa kuwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce dai shugaban Tinubu ya umarci a gudanar da cikakken bincike tare kuma da miƙa masa rahoton a cikin kwanaki 30. Daga ciki kuwa da zarge-zargen da ita hukumar ICPC za ta bincika sun haɗa ne da yadda Adeniyi ya samu wato takardar naɗa shi a matsayin shugaban ita wannan hukuma da kuma sauran takardu da hukumomin gwamnati suka rinka fitowa, musamman ma yadda ya dinga mu'amala da wasu daga cikin hukumomin gwamnati. Akwai kuma batun yin amfani da mukami wajen samun karbuwa a hukumance tare kuma da samun tallafin jami'an diflomasiyya, ciki kuwa har da batun takardar biza da kuma buɗe asusun banki ta hanyar amfani da takardun gwamnati na ƙarya. Tinubu ya kuma umarci dukkanin ma'aikatu da kuma hukumomi da sassa da na gwamnatin tarayya da su baiwa hukumar ta ICPC bayani da kuma haɗin kai wajen gudanar da wannan bincike. Shugaban Najeriya ya kuma ce duk wanda aka samu da hannu a game da wannan badakala zai fuskanci wato hukunci ne kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Haka ne a yanzu haka 'yan Najeriya, sauran ƙungiyoyi yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da sauran al'umma da dama suke ci gaba da yin kira da gwamnati da kuma bayar da dukkanin haɗin kansu domin tabbatar da ganin an yi binciken ƙwaƙwaf kuma an gudanar da hukunci na gaskiya don yaƙi da almundahana da kuma samar da ma'aikatu na boge da zimmar cin zarafin Najeriya da kuma lalata tattalin arzikin ƙasa.
To madalla, yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da sabon wannan kwamiti na wucin gadi wanda Majalisar Wakilan Najeriya ta kafa domin tabbatar da ganin an yi cikakken bincike a game da sabuwar hukumar nan ta boge da aka gano ta a Najeriya, har ma da irin matakan da suke gani ya kamata a bada mai da hankali domin ɗauka a kai.
To, na farko muna gode wa shugaban kasa da ya ba da damar a yi bincike a samu hakikancin abin da ke faruwa akan wannan ma'aikata wadda ake tunanin ta boge ce. To, ba cewa a yi binciken bane ba matsala. A tabbatar an yi bincike bisa adalci, an yi bincike akan gaskiya domin a samu tabbacin cewa wanda ake zargi a kansa yana da hannu kuma an yi hukunci a kansa. Na farko, ita kanta ma'aikatar da ake cewa ba ga ta boge ce, shin mutumin nan a ina yake da ofis, ofisinsa a ina yake? Sannan yana amfani da motocin gwamnati, yana amfani har budget an bashi da kuma kudade daga federal government. Mutumin nan yana aiki, yana da 'yan sanda, wai bashi 'yan sanda a gidan da yake zaune a cikin na gwamnati ne? Wai bashi gida ya masa allocating? Sannan akwai hotuna da dama da aka ga hotonsa da mataimakin shugaban kasa, hotonsa da Femi Gbajabiamila, hotonsa da mutane influential mutane 'yan gwamnatin Tinubu, wanda aka yi kiran cewa alamu na kiran cewa akwai alamun gaskiya. To, ba za ka ce gaskiya bane ko ba gaskiya bane, amma tunda bincike aka ce za a yi, ana bincike ne akan bangare guda biyu. Bayan an ba da hukuma, an ce hukumar ICPC ta yi bincike, to ya kamata majalisar dokoki ma ta yi bincike aka, domin ba yadda za a yi a ba da kasafin kuɗi ba tare da majalisa ta ba shi kasafin kuɗi, ta sahile masa a ba shi kasafin kuɗi. Tun da har aka ba shi kasafin kuɗi a majalisa, to ya kamata sil ba ICPC kaɗai ba, majalisar dokoki ma ta zo ta tsattaura bincike a kansa. Irin wannan abubuwan in har suna tafiya ana kyalewa, to na farko kiman Najeriya za ta disa a idon duniya. Duk da cewa Najeriya ta yi kamari, sunanta ya yi ƙarfi, ya yi kura, ta yi kuka akan fannin abin da ya shafi cin hanci da rashawa. To, ba za mu so hakan take faruwa ba, domin 'yan Najeriya ne mu, ba mu da inda fi Najeriya. Idan kiman Najeriya ta taɓu, mutuncin mu ya taɓu, tunda muna barin ƙasar nan muna zuwa sauran ƙasashe. To amma dai gaskiyar magana, a in so samu ne shi kansa Femi Gbajabiamila ya sauka, he has to step down, a yi binciken da ya kamata, domin in har baya kan mulki, to za a ba hukumomin tsaro da kuma ainihin hukumomin yaƙi da ta'annatin da dukiyar al'umma, za a samu dama, ingantaccen dama da za a yi binciken da ya kamata. Amma matuƙar yana kan mulki za a yi bincike, to ba lalle bane ba a samu ainihin conducive atmosphere da ake bukata domin a samu inganci ko sahihin bayanin da ake da bukata.
To madalla, ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da ita wannan hukuma ta boge, wacce har yanzu ake ci gaba da matsin lamba domin ganin gwamnati ta yi abin da ya kamata wajen hukunci da kuma ɗaukar mataki akan lamarin. To yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To mun gadi, bari mu fara da wannan mataki da majalisar wakilai ta ɗauka wajen ƙaddamar da kwamitin wucin gadi domin tabbatar da ganin an yi cikakken bincike akan ita wannan hukuma ta boge wacce aka gano cewa wato tana a aiki a Najeriya, kuma har ma tana ma'amala da wasu daga cikin hukumomin gwamnati da kuma samun asusu da bankin ƙasa, har ma da kuma mallakar ofis a sakatariyar ƙasa. To bisa naka nazarin, kana ganin wannan yunkuri da majalisar wakilai ta yi zai tasiri wajen yin abin da ya kamata?
To Aminu, abinda Bahaushe yake ce ma ihu bayan hari, wato a ci gaba da rena hankalin da kuma yaudarar talakan Najeriya da kuma abinda aka saba na rufa-rufa a kan mutanen da wato suna da uwa a murhu, ko sun yi laifi shafafu da mai ne, ba abin da zai same su. Abin da yasa na faɗi haka, Aminu, shine a duk a lokacin da aka ƙirƙiro hukuma mai girma mai muhimmanci irin wannan, wato hanya biyu ne kawai ake bi a ƙirƙiro da su. Ko dai shugaban ƙasa ya yi amfani da ƙarfin ikonsa ya ƙirƙiro ya kai ma majalisa domin ta amince. Abin da yasa za a kai ma majalisa saboda za a ba da kashe kasafin kuɗi ga wannan hukuma. Don haka idan shugaban ƙasa bai kai wannan hukuma majalisa ba, to in lokaci ya yi na ba da kasafin kuɗi, kaga ba za ta samu. Sa'an nan dole akwai 'yan majalisa waɗanda ke sa ido ga ayyuka na hukumomin gwamnati, su ma dole sai sun sani domin a aikata abin da ya dace da wannan hukuma. To abin tambaya shine, ina majalisar tarayya take a lokacin da aka ƙirƙiro wannan hukuma?
Sa'an nan ina 'yan majalisar tarayya da aka yi kasafin kuɗi aka baiwa wannan hukuma har suka sa hannu a kasafin kuɗin nan ya wuce, har aka fitar da kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya aka bai da wannan hukuma. Shin ana nufin 'yan majalisa sun gafala ne, ba su san wannan matsala, wannan kasafin kuɗin ya zo ya wuce, suna gafalallu, ba su tsaya suka tantance shi ba, ko a'a waɗansu su ne sun tantance da gangan domin da su za aka ci waɗannan kuɗaɗen da ake zargi an ci? Duk kowane ɗaya ya faru daga cikin waɗannan an yaudari talaka, kuma magana bincike wato magana ce wadda ba ta da tasiri ko ba za ta yi tasiri ba. Domin ya za a kawo abu ka sa hannu ka ce ya yi daidai, sa'an nan da baya kuma ka zo ka ce ka sa kwamiti a je a bincika don ka ji mutane sun ɗaga murya sun ce eho ga ɓarawo. Ya za ka buɗe ma wani ƙofa ya shiga ya yo sata, ya ɗauka kaya gabanka ya wuce, ka mai da ƙofa ka rufe, sa'an nan ka ji an yi kuwa ɓarawo sai ka ɗauki ice ka biya don kare da mutane, ka ce ka zo kashe ɓarawo. To wannan shine abin da majalisar tarayya take yi. Ita ta buɗe ƙofa aka shiga da wannan hukuma ta boge. Ita ta ba ta tantance kasafin kuɗin Najeriya kuma ta ɗebi kuɗin jama'a ta ba wannan hukuma. Yanzu idan ta ce za a buɗe, za a kafa kwamiti a bincike shi, to wa ake so a rena mawayo kenan?
To kana nufin akwai yiwuwar allura ta tono garma kenan, koko ya kafin zaka ci kike nufi da abin?
Babu allurar da za ta tono garma. Dama ai a tarihin majalisa a Najeriya baka taɓa jin inda aka yi wani bincike guda tal wanda aka ce wannan binciken ya yi tarihi, ya yi tasiri ba. Mun san a shekara ɗaya an taɓa yin bincike wajen 764, so 764 hukuma na sa ana majalisa na binciken ƙage-ƙagen matsaloli iri-iri, amma ko guda ba a faɗa ma jama'a sakamakon shi ba. Don haka wannan bincike da majalisa ke yi ruwa-ruwa ne da ake so a yi a sa bargo ga idanun 'yan Najeriya, ƙarya ne, domin in ko gaskiya ne to a fitan mana da binciken da aka yi a can baya na abubuwan da ake zargin an yi laifuka kala-kala, a gaya mana menene sakamakon binciken. Sannan ina so in tambaye ka ko kuma a tambayi majalisar tarayya, Aminu. Shin idan wannan kwamiti da aka sa ya je bincike ya gano wanda ake zargi, wato shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa Gbajabiamila yana da hannu, mi majalisa za ta yi? Idan shugaban majalisa da shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisa aka same su dumu-dumu da hannu, me za a yi mai? Idan aka sami uwa Obama shugaban ƙasa da sakataren gwamnati da duk ana zargin da sanin su aka yi, aka same su dumu-dumu, mai majalisa za ta yi? Ƙarya ne, yaudara ce, ba wani abin da za a yi, Aminu. Wannan bincike ana yi ne a kawar da hankalin 'yan Najeriya kamar yadda aka saba yi a can baya.
To Aliyu, kaga kusan za mu iya cewa wannan bincike ba yau majalisa kaɗai ce mata fara ƙaddamarwa ba. A tashi kan shugaban ƙasan ya umarci ta hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC cewa cikin kwanaki 30 da ya yi dukkanin bincike kuma a kawo mihi rahoton domin ya ɗauki mataki a kai. Kuma sannan wannan al'amari dai 'yan Najeriya duka sun sa ido, ƙungiyoyi sun sa ido, duniya tana kallo. Kana ganin sakamakon wannan matsin lamba zai sa a yi wata a ɗanyi wani wasu dabaru akan wannan bincike kuwa?
Wato shi malami da akwai abin da karin magana nan ta Bahaushe ko kuma wani labari da ake cewa kare ya kamo zaki, wani ya ce a ko zaki ne ya kamo kare. Sannan kuma idan mun koma magana nan da ake cewa abu kamar wasa, karamar magana ta zama babba. Mu fara ai kage yanzu majalisa ce ta kafa kwamiti a nan, muna magana majalisar tarayya ta wakilai, saboda su majalisar dattijai a zaman da suka je ma ta su wannan ba hurumin da za su tsoma baki ba ne ba, saboda wani abin ne da ɓangaren zartaswa. Amma da ce a hukumance an rubuto musu korafi ana so su bincika, to da shi ne za su yi wani abu. Amma su ko majalisa, saboda yadda batun ya abin da ake cewa ya musu hazo, Ya zama da cewa kowa da kowa yana yanzu ya zira ido yana ganin menene ke faruwa, musamman kuma da shi umarni da aka samu na baya bayan daga shi kan shi kakar shugaban kasa ya ce a bincika a gano ta wannan abu ma ya faru, waɗanne hanyoyi ne ko kuma hukumomi ne aka bi har ake zama da cewa wannan abu ya tabbata. Sannan kuma ta yaya batun kasafin kuɗi, batun cewa an buɗe asusun gwamnati a bankin ƙasa da sauransu, wanda kuma a ɗaya ɓangaren za ka ji ma shi kanshi ofishin akanta janar ya fito ya ce a wannan hukumar duk da ake cece kuce ake ta wannan ya mutsa hazo ba ta da ba a buɗe mata asusu ba, saboda akwai matakan da ake bi a zuwa asusu. To sannan kuma waje ɗaya kuma ga mutane suna ganin cewa to idan babu abin da bila ke cewa babu rami, ya kama magana akwai babu rami ba kuma akwai rami, inda ake magana cewa a yanzu gashi nan a cikin batun daftarin kasafin kuɗi na shekara 2026 ga kuɗin da aka ware wannan hukumar. Sannan kuma na biyu, shi kuma wanda ake magana a kan shi, shi kuma yanzu da yake yanzu kaga abin ya zama kamar yaƙi ne daga ɓangarori guda biyu, saboda ko a jiya shi kuma ya fitar da wani bidiyo, saboda yanzu shi kuma ya koma ma yana mu'amala da masu irin karar da haƙƙin a fallasa ko kuma a yan kowa ya san me ake ciki, ya kamata yana mishi bayan cewa to saboda wannan rudin da ya shiga to yana da wani jawabi da yake ya san zai isar cikin abin da ake cewa video call, yake faɗin cewa to maganar da kasafin kuɗi da ake cewa wannan hukumar an fitar da shi an saka shi a wannan ta tsakanin ma yana a kulle, saboda lokacin da ma 'yan sanda sun kama shi yana ƙarƙashin kula hannu, saboda haka shi batun kasafin kuɗi ake da magana da sauransu shi bai san wannan ba. Sannan na biyu kuma mutumin da shi Oga Mungadi ya magana kamar shi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, shi ma ya ma fito ya yi nashi sharhi ko kuma nashi korafin cewa mutumin nan da ya ce har da yawon shi a cikin wannan banki ya yi amai ya lashe ko kuma zai maka shi kotu ya nemi wata abin da ke ta biya ta abin da aka bai na ɓata suna. To kuma ba wannan ba. Na biyu kuma idan ka sake bibiyar lamarin, shi kuma mutumin nan Adeyemi ne yana cewa ai duka mutumin da ya zama wasiƙa wanda duka ya haɗa wannan abu to kun bai da cewa wani ne ya shiga ya fita ya wani abu. Sannan to duka su kuma abin da gwamnati suka magana duka ba da shugaban ƙasa da kuma sauran masu wasa suna ta duka wannan dambarwar da aka yi da wannan yamutsa hazan an yi amfani ne da takardu na bogi tun daga ainihin inda aka fara abin har zuwa inda ake. Saboda haka ana ganin kamar shi Adeyemi ɗin ya yi amfani da ƙwarewa da wasu ɗan dabaru ko su dabaru wajen yin waɗannan abu. To amma duka a tambayar da ake wuri muhalli da aka bashi a sakatariyar gwamnatin tarayya, shiga kasafin kuɗi, buɗe asusu a gwamnatin tarayya da kuma hanyoyin da ake bi kafin a samar da hukuma da shugabanta, wanda shugaba mun gari ke magana ke ganin cewa kamar 'yan majalisu kamar sun yi abin da ake cewa ko kuma ba za a ce barcin ƙwaƙwalwa ba, amma kamar fargar daji ce ko kuma abin da ke in ba haka. To amma da tun da an kawo magana cewa a bincika a gano, so bincike ne zai iya gana ko mutum majalisa nasu zai fito. Shugaban ƙasa ya ce ICPC ita kaɗai, kaga akwai sauran saboda abin da shi shugaban ƙasa ke zargi akwai hukumomi da dama wanda duka suna da ruwa tsaki, ce su ma yana so a gano menene dalilin da yasa sakacinsu ko kuma irin rufa-rufa da aka suka kasa gana, wataƙila su ma an yi amfani da su tun daga shi har da takardu daga manyan ma'aikatu da sanya kuma ana gayyata shi wannan mutum ana kai amma da tafiyoyi da visa da makamantansu. Wannan kuma kwana 30 ya ba da majalisa, ban san wa'adin kwanakin da suka ba da ba. Saboda haka wataƙila ɗan tsakanin haƙurin da zamu shine sai mu gano cewa shin zaki ne kama kare ko kuma kare ne Wanda kuma su masu kashi fashi wataƙila ku gamun daji sun zai wani fashin baki.
kama zaki. To bari mu je ga gamawa, sai mu dan hutar da mun gadi. Gama kila yi wannan fashin bakin da kuma kila yi shawarwari da yake ganin ya kamata a bi domin a ga an warware wannan batu kuma sannan 'yan Najeriya sun fahimta.
Na farko dai Aminu, wasa koma sama domin shaho ya ɗau zaki ko ya ɗau doki ko ya ɗau giwa. Wato na farko ya kamata mu yi ƙoƙari mu yaba hukumomin da suka gano wannan al'amari. Kamar misali shi a director na DSS, shi Mr. Ajayi, Oluwatosin Ajayi. Na farko an yi kitso da kwarkwata, ka ko makitsiya ba ta iya gane kwarkwatar da ke ciki. Aka zo aka samu ofis a sakatariya na gwamnati ana yin abu normal yadda aka saba. To ofishin farin kaya suka gano cewa ashe wannan ofis na bogi ne. Kuma ƙoƙarin da aka yi yanzu, shugaba na yanzu Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauko Wato shugaban farin kaya wanda ba yi ruwansa da siyasa, aikin sai sa a gaba. To wannan shi yasa shi Mr. Ajayi ya gano wannan ofishin sai gano wannan al'amari. To kuma gano wannan al'amari sai ya jawo wa gwamnatin Tinubu ya bata wani, ya mai da ita, ya mai da wannan laifi zakaran gwajin dafi. Na farko, abin ya zo kaka a zaɓe. Tabbas ko kana so ko baka so, yanzu mu muke magana akan sharhi, muke sharhi akan wannan al'amari, amma 'yan siyasa fa za su yi wannan magana. Sun taskace, sun ajiye lokacin magana akan draw, in ya zo da shi za su tattake gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To kuma daga nan za a gane yaya da wace kafa za a fara shiga wato shekaru 4 masu zuwa. Shin za a sake taku don za a hukunta duk wanda abin ya shafa ko kuma a'a? In an hukunta, alhamdulillah, an nuna cewa wato tafiyar da za a yi nan gaba ba ta wasa ba ne. In ko ba a hukunta ba, to kaga dai wannan al'amari akwai lokaci wanda yake masu takara, masu neman kujerar Bola Ahmed Tinubu za su ɓarje gumin su, su faɗa wa 'yan Najeriya masu zaɓe ga laifin da aka yi kwana-kwanan nan kafin a jefa ƙuri'a kuma ba a hukunta mutanen ba. To kaga wannan abin da ya sa ma muke magana, ko da yake ko a gaban kotu ake magana, mu 'yan jarida ne masu sharhi za mu yi magana. Amma dai abin da za a fi zato cewa masu ba Bola Ahmed Tinubu za su ba shi shawaran ko da a da a ganin su bai ɗauki wani mataki akan masu irin wannan ta'annuti ba, yanzu zai ɗauka. Yanzu abin da kamar za a duba, ya kamata a jira ɗin a ita ICPC da aka sata ta yi nata binciken, su kuma 'yan majalisa dama binciken su ba na wani abin da kawai aka san su da shi, za a zauna a yi ta hayaniya kuma maganan ta mutu. To sai dai in ma kana zargin su da in sun tada hayaniya wani zai zo ya ba su ya rufe musu idanu kamar yadda ake zargi, to wa zai rufe musu baki? Gwamnati ita aka yi wa laifin. Shi wanda ya laifin kuma ba a ma gan shi ba balle ya zo ya kwantar da magana ɗin. Sai dai kuma ta wani ɓangaren ta da maganan ma yana abin da Bature yake cewa embarrassing gwamnati, kunyatar da ita gwamnati ɗin. Wannan kuma abubuwa suna da alaƙa har da mutuncin Najeriya a ƙasashen waje, tunda wannan mutum yakan gayyato ambasadodi kamar yadda aka ce, kuma wakilan ƙasashen waje. Saboda haka wannan ya kamata dai, Malam Aminu, mu zara ido mu ga ya za a yanzu kaka tsara kaka tsara kaka za mu ga ya za ta kaya.
Lallai kam. To mun gani anan kuma wato ministan tsaro Christopher Musa ne ya umarci jami'an tsaro da a koda yaushe wato su dinga gaggautawa wajen kaiwa 'yan ta'adda hari, wanda ya ce ba magana wai a dinga jira ana jiran umarni ko da ko ina ne, duk lokacin da suke bakin daga abin da ake so wato su yi abin da ya dace. Wanda wannan kusan ya biyo bayan zargin da ake a baya, ana ganin cewa wani lokacin za a ga jami'an tsaro a bakin daga, amma sai ko da 'yan ta'adda sun to, ko da kuma an san ga inda 'yan ta'adda suke ta'addancin su, ba da ma su matsa, za su ce suna jiran umarni, tunda ba ba su umarni ba, ba za su zuwa su je su kaddamar da hari akan 'yan ta'addan nan ba. To amma ya nuna cewa babu batun wannan, ban san wannan ba. Yanzu a koda yaushe kawai suka ga 'yan ta'adda to kas daga kafa kuma kas tsaya jiran wani umarni da ko ina. Saboda kana ganin wannan umarni da shi ministan tsaro wato Christopher Musa ya riga ya bayar zai iya canza tsarin da ake ga su jami'an tsaro don yaƙi da ta'addanci?
To, Aminu, akwai wasu abubuwa uku waɗanda duk wani mai bin yadda ake yaƙi da ta'addanci Najeriya bai son jin su. Al'ummar Najeriya suna jin haushi idan suka ji ma'aikatan tsaro sun ce wai sun yi arrest ko sun kama ɗan ta'adda. Haka kuma ana jin takaici ƙwarai idan aka ji cewa an gurfanar da 'yan ta'adda gaban alƙali. Haka kuma 'yan Najeriya wato suna jin takaici ƙwarai idan suka ji an ce ma'aikatan tsaro wai sun yamuce, sun fatattaki 'yan ta'adda ko sun kore su ko sun yamuce mazauninsu ko sun wannan abubuwa guda uku suna da ban haushi ƙwarai da gaske. Saboda shin ka kama ɗan ta'adda, amfanin da ya kama ɗan ta'adda mu gare mu farar hula shine a ba mamaki ana kama shi domin a taci bayanai don shi faɗi da shi da wa suke yi, a samu bayanan sirri daga gurinsa, ya faɗi yadda suke gudanar da ta'addancinsu da kuma inda suke ɓoye makamansu ko inda suke samun makamansu, ya tona asirin waɗanda ake zargi suna da hannu da ta'addanci a cikin al'umma ko kuma cikin gwamnati. In bancin wannan babu wani amfani na kama ɗan ta'adda a ce wai an kama ɗan ta'adda, an yi arrest. Abinda aka sani in dai ɗan ta'adda ne, to babu wata magana kamu, kana ido da ido da shi ka sake wuta. Domin shi Idan shi ya samu irin damar da ka samu, ba kama ka za shi ba, sakan ma wuta za shi. Haka kuma magana an gurfanar da 'yan ta'adda gaban kotu, shi ma yana da ban takaici ƙwarai. A ɗebi kuɗin jama'a, mutum ya gama kashe mutane, ya nema mata fyaɗe, ya ƙona gidaje, ya yi sata, ya yi wane ne, sannan a kamo shi kuma a ɗebi kuɗin jama'a a ce za a ɗauki lauyoyi a bashi, a cishe shi gidan yari, a yi wane ne wane ne, a kashe wasu kuɗi kuma wajen shari'a. To a yi shari'a a yi mai a sake shi. To sa'an nan akwai ban takaici idan an je an ce wai an je daji an fatattaki 'yan ta'adda har an ƙone masu mazauni ko matsugunni ko an yi wane ne. Wannan duk ba shi jama'a ke so ji ba. Abinda jama'a ke son gani, gawawwakin 'yan ta'adda. Saboda haka Christopher Musa, ministan tsaro na ƙasa, ya faɗi abin da 'yan ƙasa ke son ji. Idon ma'aikaci, idon ɗan ta'adda, a sake wuta. In ko an kama shi an taci abin da za a tatsa, a sake mishi wuta. Domin da yawansu an sha ganin su an kama su, kuma bayan kwana 2 sai a ji an sake su. Wani lokaci ma za a kama ɗan ta'adda sai shi ba da labarin ai an taɓa kama shi, wani ma an taɓa kai shi gidan yari, an samu wani lauya lalatacce ya je ya an so shi beli, ko wani babban ɗan siyasa ya sa an sake shi. Kuma tsare wanda ake masu, Aminu, shi ke jawo su 'yan ta'addan suna ƙulla ƙungiya da manya da miyagun makamai, su yo gayya su zo gidan yari, su fasa gidan yari, su ceci 'yan uwansu da ke tsare ciki. Idan da ba da aka kama su ba a kai gidan yari ba, ba zancen cetonsu. Kuma wannan kamo da ake masu shi ke sa su ma suna zuwa su kama mutane su riƙe, su ce sai an sakan musu ‘yan uwansu, sannan su saki wanda suka kama. Kwana-kwanan nan mun ga abin da ya faru ga Janar Rabo, Allah ya ji Rabe, Allah ya ji kanshi. Lokacin da ‘yan ta'adda suka kama shi, cewa suka yi sai an saki ‘yan uwansu da dukiyoyinsu. Idan da lokacin da aka kama ‘yan uwan nan nasu bindige su aka yi, zancen su kama wani su ce su yi garkuwa da shi sai an saki ‘yan uwansu da bata taso ba. Saboda haka wannan abu da sabon umarni da ministan tsaro ya bai ya yi daidai, kuma ya nuna cewa shi janaral ne na soja, kuma ya nuna cewa yana jin zafin abin da ke faruwa na ta'addanci a Najeriya. Saboda haka haka muke son mu rinka ji. Abin da ya rage, mun ji General Christopher Musa ya ce duk ma'aikacin tsaro wanda aka baiwa bindiga da harsashi ya ga ɗan ta'adda bai harbe shi ba, to hukuma gwamnatin Najeriya za ta ɗauke shi shi ma tamkar shi ma ɗan ta'adda ne. Saboda haka ina ganin wannan ta zama allura ta wato ta da ma'aikata na tsaro ta da su da kwana. Yanzu magana sako-sako da aiki ko jiran sai an ba da umarni da Abuja, mutane na cewa ku taho ga 'yan ta'adda can, ana nuna su, amma sojoji su yi zaune suna kallo wai ba a ba su umarni ba. Yanzu kam ta wuce. Abin da ya rage talakawa, duk inda ma'aikatan tsaro suna kallo ana 'yan ta'adda na ta'addanci ba su ɗauki mataki ba, to talakawa su kawo ƙara domin su ma ma'aikatan tsaron a ɗaukar musu mataki.
To Rabi, kusan babban abin tsoron shi ne ba batun wato su kai hari a koda yaushe ba, wato suna da ƙarfin da za su iya kai harin, suna da makaman da ake buƙata wanda suke za su je su iya gama da 'yan ta'addan nan, saboda akwai ƙorafe-ƙorafe da ake da yawa, ana ganin kamar da yawa wasu 'yan ta'addan ma kamar sun fi su jami'an tsaron manya-manyan makamai da kuma makamai masu kyau da kuma alburusai masu yawa. Wani lokacin shi sa ko su a jami'an tsaro ko da sun ga 'yan ta'addan, idan suka fahimci cewa ƙarfinsu ba za su iya gama, zai ga sun san sai dai su fara ƙoƙarin wato tsara gida maimakon a ce suna bin su dina suke cikin dajin nan. Ana ganin ina ɗaya daga cikin abin da ke kawo sako-sako ga wannan yaƙin. Saboda haka ta nan ɓangaren me kike gani ya kamata a ce ta rundunar sojoji kuma jami'an tsaro su ba da ƙarfi a kai?
Eh, shi ya danganta da irin yaƙi ko salon yaƙin da ake ciki, saboda wani lokaci yaƙi da abin da ake fama da shi shi yake sa a sauya salo ko kuma a sauya umarni. Saboda a yaƙin da ake yanzu kamar yaƙi ne na sunkuru, yaƙi ne a cikin mutane, ba yaƙi ba ne wanda ake convention na mamaye wuri ko mamaye ƙasa ko kuma tsakanin sojoji da sojoji ko kan iyaka da iyaka. Yawwa, sarika noke ko yaƙin sunkuru. Wannan yaƙi ne na sunkuru ake. To shi kuma yaƙin sunkuru ya bambanta da wancan yaƙi na yau da kullum wanda aka sani.
Conventional yaƙi ne wanda wannan suke wannan aika-aikan kai tsaye ba za ka gane su, saboda zai dan ka je ƙauye za ka yi mamaki ka kasa gane wane ne ka talla, wane ne wane, wane ne wane, alal misali. To irin wannan yaƙi shi yasa ake da wasu matakai kusan guda huɗu ko biyar wanda yasa ake tararrakawa haka. Na farko, issue na abin da ake cewa rules of engagement, irin yadda ya kamata a afka da dabarun da za a yi ya zama da cewa a yi ba ta kashi tsakanin ɓangarori, ɓangaren gwamnati su ɓangaren 'yan ta'adda ko su ɓarayi ko kuma masu riƙe da bindiga. Wannan yana da takatsantsan, yana da santsi, yana kuma da iyaka. Kamar fage irin aikin ne, akwai abin da kana so ka faɗi ne kai su, amma saboda sharuɗa da dokoki da killace kai da ake da takunkumi yasa dole a haka ake rarraka. Sai na biyu kuma abin da shafi issue na irin wannan collateral damage ne, minimum na abin da za shi damages. In aka ce za a ka gani saboda lokaci ai bayan da in ka kalli alal misali ka ɗauki Katsina kawai inda na jiha ta ce, ka ɗauki Musawa, ka ɗauki Matazu, ka ɗauki abin da ya shafi su Batsari, ka ɗauki su Kankara, ka ɗauki abin da ya shafi Ɗan Musa, ka ɗauki abin da ya shafi waɗannan garuruwan su Funtuwa, su Sabuwa, su Ɗandume, su Faskari, duka wannan dana abin da ya zo Jibiya. Wannan wurin fa da mutanen wurin fa da al'ummar wurin da sarakunan da ciki a haɗaki ba wasu ne suka ja danga duk ana cewa waɗannan suna a daji kaza ko suna kogo kaza ko suna kan dutse kaza, amma duk da haka za ka samu akwai yara, akwai mutane, akwai gonaki, akwai al'umma, akwai kuma wanda wasu ma baƙi ne, kamar idan ka tafi yankin jihar Kebbi da wani ɓangare na Sokoto an ce Lakurawa, wasu baƙi su shigo su kuma yankin da makamantansu. To wannan abubuwan shi ma kanshi yana buƙatar takatsantsan da abin da suka abin da ke na collateral damage. Shi yasa yake buƙatar abu na uku, intelligence na information. Abin da shafi information kuma shi yasa tun can idan ka yaba gwamnati wani lokaci aka ci ƙoƙarin synergy, abin da ake ta samu haɗin kai tsakanin ɓangarori na hukumomi daban-daban a tabbatar da abu kafin a yi kaza. To tsakanin wannan ɗan tattaunawa da wannan neman information da ko kuma idan aka samu abin da ake sa communication gap, shine za ka samu waɗannan ɗin sun zo sun yi aika sun tafi. Daga nan kuma sai ka ga mutane ana ce a'a, su kuma can suna jira ai umarni da suke jira a basu. Wani lokaci ai information ɗin waɗancan sun gama cewa wannan wuri da kaza mun tabbatar muku cewa su wane da wane suna wuri, wane da wane ke gani dabar wane ce ko kuma wane ne. To wajen wannan communication jiran ne to za ka samu ake kan samu abin da ake sa communication gap. To amma duk da haka dama abin da ya ba da na umarni cewa a inda kun tabbatar da cewa wannan mutumin ɗan ta'adda kun gan shi da makami, ai lokacin waccan gwamnati aka ce shoot on sight, duk wanda aka gani da bindiga in dai ba soja ba ne ba jami'in tsaro ba ne ba, menene a shafe shi. To amma saboda wannan ɗan tazarar da ake samu na haɗa bayanai da tattara intelligence shine abin da ke zuwa abu na huɗu, wanda kuma shine abin da ya shafi wannan batun kare haƙƙin ɗan adam, kiyayewa da makamantansu. Saboda wani lokaci irin ɗaukar tare da abin da suka shafi a cikin guri da su kasuwanni a cikin Zurmi da makamantansu, a lokaci ana cakuɗewa tsakanin ɓata gari da wanda suke kuma su ba san hawa ba san sauka. To amma a wani abu da makaru da kuma da suka haɗa information intelligence suka nuna cewa ai galibi waɗannan kasuwannin da waɗannan wuraren duk wanda ya je ya san me yake faruwa, ya san cewa zuru ce ma cikin su. Saboda haka su ma kamar sun zama su tunda suna taimaka musu kai musu abin da suke buƙata. To amma duk da haka a yanzu wannan sabon umarni ya ɗara wancan wanda sai an jira, saboda su military sojoji suna da hanyoyi na isar da saƙonni. Saboda ko wannan operation da ake, Operation Fansar Yamma, Operation Haɗin Kai, Operation Mujiya, Operation Saran menene, akwai wanda sai an samu umarni daga sama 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 sama, matakai ne. Amma kamar yanzu wannan tunda shi ne ministan ɓangare, saboda ko shi kanshi akwai operation da za a je ko wani samaman, dole sai ya sanar da na sama da shi, shi ma ya san da na sama da shi. To amma akwai waɗannan wanda ake cikin fagen daga ne, saboda ina ganin wannan umarni da ya ba da a cikin fagen daga ne, cewa wannan kun lura cewa mutanen makiya ne suna da makamai. Kuma abin da kake magana na zuwa share a yanzu sun kai ga matsayin suna dasa waɗannan abubuwan nakiyoyi a cikin wuraren da suke. So lokaci zuwa ɗin ma afka musu ɗin, kamar yadda ogamu da ake magana, shi ma kan shi yana buƙatar fasaha ta zamani ta makamai. Duk da yake na gani akwai wurare sojoji zagaya ana da can wanda makamantansu, amma yanzu zamani ne kuma na drones, na technology, na GPS da makamantansu. To ina ganin abin da ya kamata bayan wannan umarnin da aka ba su, da kuma a ƙara musu da dabaru na zamani na kayan aiki, wanda shine Zai taimaka kafin ma su waɗancan ɗin su taho a gansu, tuni kwamfuta da na'ura ta yi making cewa so waɗannan mutanen ga su nan an gansu da makamai, tun daga satellite ɗin, ga drones, ga sauransu da sauransu. To ina gani baya ga wannan umarnin na ci gaba da aka ƙara samu, kuma a ƙara da abin da ya shafi abubuwa wanda suke tafiya da zamani. A yanzu yaƙi ake da Iran, America, Isra'il da sauransu. Har yanzu ba a kai maganar sojoji da haihuwa, har yanzu ana maganar technology, ana amfani ne da makamai na zamani na nukiliya wanda ake ta su daga wuri ɗaya. So kaga kenan ya kamata a ya zama da cewa duk abin da zai taimaka wajen hango waɗannan mutanen da kuma aikace-aikacen su, a tabbatar da su da dama intelligence da kuma amfani da technology, to ya ma fi muhimmanci fiye da ma har sai an je fagen dagar. Wataƙila kuma lokaci saboda sunkulle da sunkuru yadda muka magana, saboda shi yaƙin sunkuru ya fi ba duk hukumomi da jami'an tsaro wahala, saboda musamman a daji kafin ka kai gaishe da mutum yake tuni da mita 100 ko mita 200 ko kuma kilomita da shi tuni ya hango ka. Kuma da issue na mutanen da ake ba su bayanai cewa ga su, ai wani ya faɗi ya ce ai kafin su toma an ga mana kuma kaza, kafin ku je, kafin makon sa su sun gama shirya. So abin da ya kamata yi a ƙara suna, sannan kuma a ƙara faɗakar da mutane, duk da yake na sanan gaban minista da akwai tafi da su wanda ake ta ƙoƙari ya zama cewa jama'a shigo da su a cikin haka. Dama ta yanzu abin ne tsakanin an bari kamar gwamnati ko jami'an tsaro da 'yan ta'adda ko kuma da mutanen daji. Kila nan gaba bayan umarnin ta kuma sai an sake shigowa da su dabaru na jama'a da kuma na abin da zamani ke tafiya da shi na kimiyya.
To gama kusan batun yin amfani da wato hanyoyin fasaha na zamani, wato an daɗe ana ba da wannan shawara. To amma ta wani ɓangare sai kamar sai ake ganin kamar ita gwamnati ko kuma jami'an tsaron ba su gamsu da wannan bin tsarin ba ne, yasa tuntun hanyar sai kasa gwada wannan abu. Musamman ganin a baya an gwada irin wannan abu yayi nasara lokacin zamanin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan da aka kawo sojojin haya suka zo da na'urorinsu na zamani, cikin lokaci kaɗan suka samu nasarar da aka daɗe ba samu irin ta ba. To amma maimakon ita gwamnati ta ci gaba da ɗorewa da irin wannan aikin, duka aka kasa yin haka. Kana ganin lokaci bai yanzu da ya kamata ko a fara gwada irin wannan tsare-tsaren, maimakon a dinga cewa jami'an tsaro ba sa aikin da ya kamata, kuma jami'an tsaro su dinga kai zuwa suna kai hari, duk irin wannan abubuwa kullum magana ɗaya ta kare?
Aminu, ka san wanda yake da ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. A wancan gwamnati lokacin dambu a bai yawa ba, balle ya gaza jin mai a wancan lokacin Jonathan. A wancan lokacin an kafa ɗan banyin waɗannan ayyuka na ta'addanci ne. Kuma waɗansu waɗanda suka aka yi hayansu suka zo ƙasan, kuma su ake zargi ko kuma lokaci ma suke bayyanawa cewa su suke turo waɗannan mutanen. In ka tuna makabala tsakanin Madam Clinton da shi Trump a karo na farko, kaga ya gaya mata ko kuka yi kaza ko kuka yi kaza. Ya irga kuma su ƙungiyoyin ta'addanci wanda suke ba mu wahala a cikin wannan ƙasa. Saboda haka idan wanda ya ajiye kaya ya zo ɗauka, shi ba zai sha wahalar nema ba. Saboda haka sun san inda aka dasa wa'annan mutanen, shi yasa suka yi wannan. To da suka yi wannan kuma, maimakon su bar mu da abubuwan da suka yi amfani da su da kuma technology din, sai zai kwashe suka tafi abin su. Kaga yanzu wanda bai hange da nesa sosai ba zai yaba musu, mu kuma ya kushe mana. To abin da ake magana akai yanzu shine Christopher Musa dama lokacin da yake da ɗamara ya ba da wannan shawara, ya ce kawai babu neman umarni, kawai da an hango 'yan ta'adda a buɗe masu wuta. Yanzu kuma mutum ɗaya ne a sama da shi ta fuskacin tsaro, wato National Security Advisor. Tunda ba zai je a ce kai tsaye ce zai yi a wannan batun da abu da ya shafi tsaro ne, sai ya je sun haɗu da mai bawa shugaban ƙasa shawara ta fuskacin tsaro. To sai dai abin da na so, ko da tunda dama a ofis sai an yi abu 10 na 11 ne 'yan ƙasa za su je, abu 10 mafi yawa ya shafi aiki ne na cikin gida wanda ba za a so ma a ga 'yan jarida ba balle a yayata. Saboda haka ya kamata yanzu kar a ya tunda duk da ya ba da wannan buɗaɗɗen izini ga abin da za a yi, to kuma musamman ya yi jakunan sojojin sama wanda su ne aka tabbatar suna buɗe wa waɗansu da ba su sani ba wuta. Amma kuma ko na ƙasan su ma za a samu laifinsu domin saboda ba su exchanging intelligence ba. Wani lokaci kuma an fahimci har hula da suka zaɓa suna ba su information, suna ba su labaran me ake yi, me ake yi, suna gaya musu abin da ba haka ba. Da wani bincike ya nuna waɗansu kasuwannin da suka taɓa, to an samu information a wajen farar hula da suke wajen, wanda kuma suka yadda da wannan suka je suke buɗe wuta. La'alla shi ne ma abin da gwamnatin ta yi ba za ta gaya mana ba, shi ne dalilin da ba a fito an hukunta waɗannan mutanen ba.
So abin da muke so Christopher ya yi, to tunda bai sa wannan magana a cikin bambaka ba a lokacin da ya faɗi abin da 'yan jarida suka ruwaito ya faɗa, to ya kamata kuma yanzu ya yi kira da babban murya amma a ƙarƙashin ƙasa don kada ya amai ya lashe. Wato ya gaya musu cewa ya kamata su ƙara taka tsantsan, kuma kar wannan lasisi da ya ba su ya kuma ba su daman yin abin da talaka kuma za su yi kuka da shi.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma su gidajen rediyo dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran wato batun da ya rage mana. Wato musamman ma taron da ƙungiyar gwamnoni da kuma sarakunan arewacin Najeriya suka gudanar a jihar Kaduna da kuma irin matsayar da suka cimma. Za mu ji ko wannan matsaya za ta iya zama wato hanya da za a kawo ƙarshen ƙalubalen ta'addanci a arewacin Najeriya ko ya abin yake. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A kullum kunnuwanmu da idanuwanmu bi kan jiye mana da gano mana al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Sai dai muna buƙatar samun dogaro da mahanga ta uku domin ingantattu, sahihai kuma tabbatattun labarai, musamman a ɓangaren tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Third Eye Africa TV shine abin dogaro da zai hango da mahangar gano gaskiyar kowane lamari domin hutar da al'umma kame-kame da laliban sahihiyar hanyar da aka dosa game da lamuran tsaron Najeriya. Domin kasancewa da Third Eye Africa TV kyauta, ku kasance a kan tauraron ɗan Adam na Niger Comsat Free to Air a kan frequency 12589, symbol rate 26250, ko akan na'urar Star Times mai lambar tasha na 146. Kuna iya ziyartar tashar a adireshi da ke Central Business District, Plot 1002, First Avenue, mai kallon Adamawa Plaza, Abuja, Nigeria. Third Eye Africa TV, don fallasa ayyukan ta'addanci domin ceton ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To mun gadi, bari mu duba batun wannan taro da ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya tare da sarakunan yankin suka gudanar a jihar Kaduna. Wanda yake da yawa mutane kamun ma gudanar taron nan abin da suka ringa gani cewa wannan abu ne da aka saba gani kuma abu da aka saba faruwa ne. Amma wasu na ganin kila ba mamaki wannan taron ya sha bamban da wanda aka saba gani din a baya, musamman ganin cewa an kafa gidauniya da ta shafi wato za a dinga tattara kuɗaɗe da za a dinga aiki da sauran yaƙi da ta'addanci a nashiyar arewa ɗin. Wani suna ganin wani abu ne wanda a da ba a taɓa yi ba sai wannan kana aka kullo da shi. Da kuma mutanen da aka an zaƙulo, musamman irin su Yayal Ahmed, irin tsaffin ma'aikata ne waɗanda suka ƙware kuma waɗanda dai akalla dai suna da shaida mai kyau a ayyukan da suka riƙe a baya, da kuma sauran irin su shi Mark Duka akwai janar ɗin ritaya janar shi ma da aka ɗauka wanda su kula da wannan asusu, da kuma irin tsare-tsaren da su sarakunan suka ce dole ne a haɗa hannu gaba ɗaya, ba maganar siyasa, a tunkari batun sha'anin harkar tsaron nan da ga cewa an samu mafita. To kana ganin za a ce wannan taron ya nuna cewa alamun an samu wata manufa za ta sha bamban da abubuwan da aka saba gani a baya?
To Aminu, mai alfarma sarkin musulmi, Allah shi ƙara mai lafiya. Wato ya fito cikin wani jawabi yana cewa tun da aka fara matsalar tsaron nan bisa ga tarurruka ake. A tarunan, a tarunan, a tarunan, ya ce kullum magana iri ɗaya ce ake yi. Don haka ko jibi aka yi taron irin dai magana guda ce ake yi. Duk matsayar da aka cimma babu wadda ake aiwatarwa, sai a sake kiran wani taro kuma. Kuma a dawo a sake irin wannan matsayar. Wannan naji yana wannan korafi a wani taro. To bambancin tarurrukan da aka yi can baya da wannan shine, duk da dai mun ga kwanakin baya dattijan arewa sun yi wani taro inda aka tara wasu kuɗaɗe, waɗannan kuɗaɗen mun ga abin kunyar da ake zargin ya auku, saboda mun ji an ce dattijan waɗansu su har sun ba hamuta iska saboda wurin rabon waɗannan kuɗaɗen da aka ce an tara. To, amma yanzu inda wannan taro na baya yake da bambanci shine, wato gononi na arewa gaba ɗaya sun haɗu wuri guda, na ɗaya sun yarda cewa kowane gwamna da shi da local government na jiha shi za su tattara kuɗi naira miliyan 1000 su sa cikin wani asusu, wato har na wata 6. Kaga idan aka ce kowace jiha 19 su ba da naira miliyan dubu dubu har wata 6, wato za a tara kenan naira biliyan 114,000. To waɗannan kuɗi masu yawa ne, biliyan 1000 kam suna da yawa ƙwarai, kuma za su yi aiki mai yawa idan an shirya za a yi aikin.
To abu na biyu mai ban ƙayatarwa game da wannan taro da aka yi shine ƙoƙarin da gwamnonin suka yi na ƙirƙiro gidauniya ta tsaro a arewacin Najeriya, wadda za ta tallafa ma harkokin tsaro, ta sa ido kuma wajen gudanar da yaƙi da ta'addanci a harkokin a arewacin Najeriya. Da kuma naɗa waɗansu 'yan Najeriya, 'yan arewa masu ƙima, waɗanda suka haɗa da tsohin janar-janar, har da tsohon ministan tsaro Yayale Ahmed, wanda shi ma tsohon shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. To waɗannan mutanen da kowace jiha ta kawo wanda zai wakilce ta a cikin wannan kwamiti da aka yi na tsaro, wannan ba a taɓa yinsa ba. Kuma idan an aiwatar da abin da ake son a aiwatar, to ana sa rai za a ga sassauci ga al'amarin tsaro. Amma dai ni a nawa tunani, Aminu, wannan kwamiti akwai abubuwan da muke gani ya kamata da an ƙaddamar da shi, ko da yake ma an riga an ƙaddamar da shi, ya kamata shi gaggauta yin waɗannan abubuwa guda biyu da ni nake ganin za su taimaka ƙwarai da gaske. Abu na farko, da yake mafi yawan mutanen da ke cikin wannan kwamiti ma'aikatan tsaro ne tsahi masu ritaya daga janar-janar zuwa aji-aji na 'yan sanda. To ya kamata su shirya gangami duk inda wani ma'aikacin tsaro yake mai ritaya wanda ke da sauran ƙarfi a jikinsa, da ma marasa ƙarfi waɗanda ke da wato dabaru na yaƙi waɗanda za su taimaka. Wato a yi gangami, muna da tsahin sojoji, tsahin 'yan sanda, tsahin DSS, tsahin gandarobobi, duk wani ma'aikacin tsaro wanda ke iya ba da gudunmuwar tsaro, a yi gangami 'yan arewa, a yi taron su na gangami, kuma a ba su wani ƙwarya-ƙwaryen horo waɗanda za su iya shiga su taimaka ma ma'aikatan tsaro a yankunan su da suka fito. Abu na biyu kuma, a haɗa da sarakuna su ma a sa su cikin wannan kwamiti, sarakuna tun daga hakimai har zuwa dagatai da dai sauransu, su ma a koya musu yadda za su rinka tattara bayanan sirri don taimaka ma wannan kwamiti, shi kuma kwamitin ya taimaka ma ma'aikatan tsaro. Matasa a kowane ƙauye a yi gangami, matasa 'yan sa kai su zo a yi musu horo, kada a sake su kara zube, a tara su kowace local gamma, a je a yi musu horo yadda za su tara bayanan sirri da kuma yadda za su aiwatar da yaƙi da ta'addanci a yankunansu. Malamai su hau masallatai su yi iyakacin ƙoƙarinsu a mumbari na Kirista da Musulmai, su ma su koyar da ɗa'a, su zaburar da jama'a su cewa a daina gudu, a tashi tsaye, a samar da makamai. Kuma kwamitin nan kuɗaɗen da za a tara ya sai bindigogi, ko da tiƙa-tiƙa ne, ko da kwari da baka ne, a taimaka ma mutanen ƙauye na kariyar kansu. Sa'an nan wato a wannan kwamiti shi ma ya ƙirƙiro wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen kwamiti na ƙwararrun masana a yadda ake tattara bayanan sirri, a tuttura su yanki-yanki suna tattaro bayanan sirri don zaƙulo miyagun ɗiya na cikin gari, masu informant da masu tallafa ma ma'aikatan da 'yan ta'adda cikin daji, domin ana zargin akwai masu tallafa ma 'yan ta'adda. Gwamnati ta san su, bata san su ba, wannan kwamiti ya kamata ya sa kwamitin masana bayanan sirri su sunsuno waɗannan miyagun mutane, a tona musu asiri, a miƙa ma gwamnati, kuma a faɗa ma duniya don a tashi tsaye a yaƙi wannan al'amari.
To na ga a muraɗe mutane da yawa suna ta yabawa a game da wannan kwamiti ko kuma in ce wannan gidauniya da aka kafa. Da ana ganin cewa dama yaƙi da ta'addanci abu ne da ke buƙatar kuɗi, kuma a tabbatar kuɗaɗen nan an yi aiki da su akan abin da ya kamata a yi. Sannan kuma a samu mutane za su sa ido waɗanda za su tsaya su riƙe wannan kuɗaɗen da gaskiya. Kuma kamar waɗanda aka sa wakilci nan suna ganin cewa kamar ba ruɓaɓɓun mutane ba ne. Don gudun don kawar a kauce irin abubuwan da aka saba yi, wato irin wawa da aka saba gani a baya. Saboda kana ganin wani irin haɗin kai da goyon baya kamata a ce wannan kwamiti da wannan tsare-tsaren za a ɗauka ya ƙara samu dan dai akan ya kai ga nasara, musamman ma daga ɓangaren abin da ya shafi ita kanta gwamnatin ƙasa da kuma al'umma, da kuma kamar yadda mun gade ba da shawara su kansu malamai da sauran talakawa da sauransu.
Shi dama zamani a yanzu a ko ne, ko harka aikin jarida ta zamani ko harka aiki ta security ko yanzu ana tafiya da abin da ake cewa solution based, mafita. Duk abin da yake mafita ne a tafi kai tsaye. Ai matsalolin an san su, abubuwan da suka haddasa su an san su, yadda ake ƙoƙarin tafiyar da su ne da magance su ne, nan ne ake ta samun tsaiko. Kuma babban abin da ake nema dama na makami na rayuwa na tafiyar da kuɗi ai kuɗi ne. Kuma wannan kuɗi ne gidauniya ce wadda ga ta nan yarjejeniya ce su gwamnati za su faɗi kamar da zamun gadi ya faɗa adadin kuɗi, ai ka kuɗaɗe ne da yawa. To inda gizo yake saƙa shi ne ai ba wai tattara kuɗin, saboda su abin da masana suke faɗi kullum, idan ya zama da cewa gaba ɗaya ka cokan an mai da hankali akan wajen warware matsala, magance matsala, to za a waye gari matsalolin suna ƙara haɗaɗa. To amma idan aka buɗe damammaki da hanyoyi, to zai zama da cewa waɗannan damammakin da wannan dabarun da aka buɗe wannan hanyoyi, to su da kansu za su rinka magance matsalolin. To abin da dama kamar yadda Gamun Gadi ya yi magana shine, ni ta nau ɓangaren abin da ke gani, waɗannan kwamiti da wannan gidauniya da aka fara, duk da in an shigo da sauran masu ruwa tsaki, sarakunan gargajiya da malamai da wanda suka kware kamar duka yadda aina da wanda suke ciki ɗin, to dole sai an shigo kuma da waɗanda za su rinka taimaka wajen tattara bayanan sirri. A can baya sai ka ji ana roƙo cewa mutane da Allah ku taimaka ku zo ku ringa sanar da mutane, mutane da Allah a ba da lamba a kira. To amma yanzu tun daga kuɗi in aka ajiye wani ɗan kamashi aka ce da Allah duk wanda ya zo ce kaza, ai da ta ke you see something, say something. To amma yanzu if you see something, kana da ɗan wata ɗan kamashi na ɗan abin da kashe na abin da ka na tattalin bayani ko na abu. To ni na tabbatar da cewa mutane ta ɓangaren tattara bayanan sirri to za su taimaka wannan kwamitin wajen maka, saboda shi samun bayani, sahihan bayani kamar yadda magana na intelligence, to kamar larura ce a gane cewa ga abin da yake damun mutum. To gano wannan larurar kanta, to an samu magani ta kusa kashi 60. Abin da yake kuma sai a faɗi mai hanyar da zai bi sha magani ya samu waraka. Saboda haka ina ganin abin da ya kamata a yi, a shigo da sauran mutane masu ruwa da tsaki, saboda za mutane ga su nan duk motsin da su waɗannan suke haddasa tsaron gashi za a ɗauka a bidiyo, za a yi maimakon a tura masu ruwa da tsaki wanda ya kamata, saboda sensitive information ne, amma ko sai ga an fallasa shi. To kafin a kara su sun gani, saboda haka idan nan suka yi, to tun riga an gane sai su canza, sai su ɓace ma, sai su barbazu da sauransu. To ina ganin kamar da yake kamar custom da imagine suke amfani da ita da mutane na cikin karkara na ƙauye. Kwanan nan za mu wuce a mota nan tsakanin Kano da Kazaure, wani wuri custom sun tare wata mota, diloli da ta ɗauko da barguna da wani abu. Wannan mota ce, to ya aka sai gane wani mota? Ya ce ai suna da informer, mutane da suke ba su bayani daga sanda abu ya taso. Saboda haka duk shiga burtun da mota ta yi, tuni sun samu strategic position sun tare. To ire-iren waɗannan mutane da suke a ƙauye, suke a karkara, suke a lungu, ya kamata a gano waɗanda za a iya tafiya da su, a ba su horo, a ba su kayan aiki, sannan kuma a ba su ihsani. Wannan kuɗin ba an yi su ba ne don a juya su, ana so a magance matsala ne. To kuma matsalar akwai waɗanda dole a can matakin al'umma ɗin dole sai an shigo da su a cikin wannan zarafin, saboda wani daga cikin karkarar ƙoƙarin da zai to sai zamana cewa ya ma taimaki gidauniyar ta rage kusan kashi 30 da wata asara da za a yi na ko makamai ko na rayuka ko da wani abu. So wannan ni abin da ke gani ya kamata a shigo a cikin wannan dabaru na tattara bayanan sirri ta amfani da mutanen da suke a can cikin lungu da sako, kuma wannan ya ƙunshi ba su ɗan kamasho na hasafi a cikin wannan gidauniya.
Gama duk da cewa mutane da yawa sun yaba a game da wannan gidauniya tunda ba su taɓa ganin irin ta ba. To amma kuma da yawa suna ta mamaki suka ga cewa wannan taro na sarakunan Arewa da kuma su gwamnonin Arewa ya kasa yin komai a game da abin da ya shafi batun hukumar ta almajiranci da kuma yanayin da da aka ɗauko tsarin tun a zamanin gwamnatin baya ta Goodluck Ebele Jonathan, da ga cewa an yaƙi tsarin almajiranci, an gyara tsarin abin da ya tafi da zamani. Sai aka yi burus da abin, kuma wannan gidauniya ba taɓo wato suna ganin cewa kamar wannan abin yana da matsala ba. Maimakon hakan ma suna ji suna gani wato ita majalisa tana ƙoƙarin wawashe wannan kuɗaɗen dan a jaye wasu ayyuka da su wanda ya kamata a ce wannan hukuma ta almajiranci yake da su ne za a jaye da su wasu ayyuka daban a sassan Najeriya, musamman ma wajen aikan titina a jihar Ogun. Saboda haka wannan ba gani kan shi wani koma bayan ga yaƙin ta'addanci.
To da na so in sa albarkacin bakina akan taron, amma dai bari in magana akan almajirai. Wato A arewacin Najeriya ba a ɗaukan almajiri a matsayin security risk, a matsayin wata matsala, domin su ba mutane ba ne waɗanda aka san su a cikin ayyukan masha'a. Su sun zo haddan Alkur'ani ne a garin da ka same su. Za ka tarar fakam da yawa ma za a ga almajiri ko magana da mace bai yi, balle ma je sata. Za ka ga a shekarun da ka taso da wuya ka ga almajirin da aka kama shi ɓarawo, ko kuma an kama almajiri ko gardi ya je ya zama riƙaƙƙen ɗan fashi ko wani abu. To kaga su ba su cika zama matsaloli ba haka. To amma abin ya samo asali ne. Ko a lokacin sarakuna da suka yi ta ba da yara, suka zo kuma 'ya'yan bayinsu suka zamanto bature ya ba su ilimi, sun dawo su suke mulkarsu. To kaga daga wancan lokacin an samu waɗansu daga cikin sarakunan da suka yi kaffa kaffa wajen tura 'ya'yan waɗansu wanda ba su ba a gaba. An ce wani resident a wani zamani ya tafi wani gari haka, sai ya ce sarkin garin ya zo ya tarbe shi da kaji guda uku, ya ce ɗaya a fige gaba ɗaya kuma a ɗan tattaɓa gashin a bari, ɗaya kuma a batta ba a fige ba. A ciki dai da ya zo ya ɗaga ya ce to wannan wanda aka fige ɗin gaba ɗayanta wanda sarakuna ke sa suna cin mutuncin 'ya'yan talaka ne. Shi kuma wannan ya ɗaga wanda ba a fige ba a taɓa komai ba, ya ce 'ya'yan talaka kenan asirinsu a rufe, idan talakawa kenan idan suka ba 'ya'yansu suka yi karatu. Sai ya ce yanda kuka zo kuka tarbe ni ɗin nan, to haka wata rana ɗan talaka zai zo, sarki ya zo yana jiransa a filin jirgin sama. Kaga yanzu muna ganin irin waɗannan abubuwa. To batun almajirci wani abu ne wanda za a bi shi a cikin nutsuwa da hankali. Waɗanda suke faɗa da kar almajircin ya daina, to suna nan. Akwai kuma waɗanda suke so almajircin ya wanzu amma a masa gyaran fuska. Domin saboda shi ma almajircin idan ka ɗauke shi gaba ɗaya, to za a nemi wanda zai iya rubuta Alkur'ani ya taskace shi da ka a rasa. Saboda haka shi ma na da nasa amfani. Amma abin da ake so dole ne ya zo da shi da iza waƙa da kuma iza kafa. A koyi almajirci, a koyi zamani. To wannan shine shi Jonathan abin da ya sa ma matsaya haka, shi abin da ya sani na almajirci daban yake da abin da manyan arewa suka sani. Wayan sun yan kudu ma an kaga sun ga almajiran nan suna yawo. Wai ni na taɓa magana da yan kudu sosai dan sani cewa ma suke a'a, ai wai wayanda iyayensu suka haife su ne suka jefar da su. Na ga manyan mutum, na samu mutum wajen 20 a falon su, babban mutum a zamanin Jonathan ya ce ai su abin da suka ɗauka kenan. To saboda haka shi yanda ya nemi ya fuskanci wannan abun ya sha daban da wannan. To amma in ana maganar tsaro, to na farko a yi tackling maganar tsaron tukunna. Ba mu sani ba duk da haka ko abin da 'yan jaridu suka ɗauko suka gaya mana shine muka sani. Kaga na ɗaya, na biyu kuma mun yi maganan wane ne shi a gwamnonin arewa da sarakuna. Wannan ne da aka haɗu ɗinnan jihohin arewa guda 19 sun nuna cewa har yanzu ɗin da arewan kanta a haɗe yake. Manta da wayansu maganganu, ba wata jiha da bata je ta yi wakilci ba, ba kuma wata jiha da ta ce mu ba za mu ba da wayannan kuɗaɗen ba. Tunda problem ne na Katsina, ni mutumin Plateau ba ruwa na problem ne. Haka mutumin Maiduguri, haka mutumin Kwara bai faɗa haka ba ko na Kogi. To wannan ya nuna muna tare. A sa'an nan kuma jama'an da aka ɗauko su yi wannan abubuwa mutane ne ƙwararru, musamman Matthew Agwai ɗin nan. A cikin wayannan shekarun da wuya ka samu sojan Najeriya wanda ya san ciki da wajen tsaro kamar sa. Yayi a cikin gida, yayi a Majalisar Ɗinkin Duniya, yayi a ECOMOG. Ka kenan mutum ne sanan wanda ya san me tsaro yake. Sa'annan ya Ali Ahmed shi ma da wuya ka samu wani ma'aikaci wanda ya taɓa ma'aikatu iri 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 kamar sa. Saboda haka yanzu dai a maganan farko shine in ana so a yi aiki ɗin a samu babban ofis a Kaduna a fara waɗannan aikace-aikace. Sannan kuma yanzu tun da an ji kuɗi, bankuna za su bi su ta lobbying wani banki za a je a buɗe akawun da sauransu. To fa a je tsakani da Allah a kuma tantance, a warware, a zauna, a tace, a gane wani banki ne za a kai, kuma babu wani batun mu sa kuɗin ruwa wata kaza kar wani abu na kota kwana ya tashi a ce to ba za a bada waɗannan kuɗaɗen ba. Duk waɗannan ƙwararru ne, idan suka kasa yin wannan aikin to gaskiya za mu zarge su da kunyata 'yan arewa.
To Allah ya sauka, Allah ya taimaka. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Aliyu Rabe wanda shi ma ya bada tashi gudunmuwa. Nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi wanda shi ma ya kasance tare da mu a cikin shirin yau. Ni Amin Ɗayar shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wadda shahara wajen nazari da bincike Da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da kuma sauran gidajen rediyo da muke gudanar da wannan shirin da suka hada da shi S Radio da ke nan babban birnin tarayya Abuja, har ma da Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da Kalifir FM da ke Sokoto, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayawuri FM da ke Yawuri. Da haka nan ne Amin da ke cewa kasance kuma da wannan shirin a hanyar sadarwar mu na zamani da suka hada da Facebook, YouTube, Instagram at thirdeyeafrica.com. Da haka nake cewa mu jima da yawa.